Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ya girgiza kai alamun baya son furta mata abin da zai tada mata da hankali. Idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Yaya Adnan, kai ne fa kake ƙara min ƙarfin gwiwa a kan soyayyarmu, ko dai ka fara sanyi ne?" Da sauri ya ɗago yana kallon ta cikin tashin hankali ya ce, "Haba Afnan, kin fi kowa sanin alƙawarinmu a kan soyayyarmu. Wuya ko daɗi ba zai taɓa sa ɗaya ya rabu da ɗaya ba, ko kina zaton da akwai abin da zai sa mu rabu ne?" Da akwai shi, da akwai shi, ta banka wani ashar. Da akwai shi ɗan kaza-kaza. Ta banka masa wani bamagujen zagi. Dole ku rabu, ya zame maka wajibi ka bar ta in dai har ina numfashi. Ta wargaza musu IV ɗin da ke hannunta suka baje a gabansu. Cikin tashin hankali Afnan ta ɗauka tana dubawa, yayin da shi kuma Adnan ɗin bai ɗauka ba sai dai ya karanta waɗanda suka zubo jikinsa. Ba komai ba ne illa na ɗaurin auren Afnan da Janar jibi Alhamis. Dukkansu sun shiga ruɗu. Don nasu ɗaurin auren Asabar aka sa shi. Hajiya Nafi ta ja murmushi kafin ta ce, "Wannan kenan Adnan, ka saurari sauran sakamakon ja da ni. Don tabbas sai na ga bayanka kai da uban riƙon naka." Cikin tashin hankali Afnan ɗin ta tashi ta rirriƙe mom ɗin nata tana kuka ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah Momsi. Wallahi ba za mu taɓa iya rayuwa idan ba ma tare ba. Kuma wanda kike ƙoƙarin haɗa ni da shi ɗin fa ba musulmi ba ne ba fa. Da bakinsa fa ya ce min ya yi ridda Momsi, me ye hukuncin auratayya a matsayina na musulma?" Tas tas ta ɗauke ta da marin da sai da ta kifa sannan ta nuna ta da ɗan yatsa. Ki yi hankali da ni, na rantse miki domin yanzu na janye wata alaƙa ta ta haihuwa tsakanin ni da ke. Zan iya miki duk wata azaba da zan iya ma maƙiyina. Ban ɗauki duniya da wasa ba don wallahi zan iya ba da ke a kan duniyar. Don haka ki guji wani yunƙuri da kika san zai iya wargaza min shiri. In kuwa kin ƙi, ta murza yatsunta suka yi ƙara ta juya ta ce, "Wannan kuma da yake gabanki ba na ta tasa domin nan da wasu ‘yan awanni an fara mantawa da tarihinsa." Ta fice abinta. Maganar Mamsi ta ƙarshe ita ce ta fi ɗaga ma Afnan hankali. Afnan ta dafe kai tana shirin ƙwalla wata kururuwa. Ya yi saurin riƙe ta ya ja hannunta a hanzarce ya ce, "Zo mu je Afnan, wannan lokacin ba lokacin kuka ba ne." Ta zari jakar da suka fice a guje, sai dai suna isowa inda motar Adnan ɗin take suka soma kallon kallo. Duk kuwa motar sojoji ne sun fi kala 10. Sai jiniya suke kafin su yi wani motsi har Janar ya fito daga motar da ke gaba. Sojoji sun fi 30 suka rufa masa baya, hannu kawai ya ɗaga musu duk suka tsaya. Ya ƙarasa gaban su Afnan ɗin da Adnan ɗin. Yana wani tafiya irin ta isasshun mazaje masu ji da mulki. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Two stars, ina zuwa haka?" Wani murmushi ya kuma yi kafin ya ce, "Ba dai kuna yaudarar kanku ba ne ta hanyar guduwa, to ku je ina? Kun manta karon batta ne tsakaninku da Janar? To ku je ɗin, amma ina so ku sani duk inda ƙafarku ta sauka a kan idon Janar ne." Ya dubi Adnan ya ce, "Kyakkyawan saurayi amma na tausaya maka, ta yanda tsautsayi zai sa ka baƙunci lahira da wuri. Me yasa ka yaudari kanka samari kake ƙoƙarin mallakar matar da ta fi ƙarfin ajinka? Kash!" Ya girgiza kansa. Da ka sauya tunani yaro, wataƙila da ka hango wata wacce ta bambanta da Afnan. Cikin kakkausan murya Afnan ɗin ta ce, "Don Allah malam saurara mana. Ai mijin da ya fi dacewa da ni shine Adnan, kamilallen mutum ne kawai zai iya gane hakan. Kai ba za ka iya ganewa ba saboda ba ka san darajar soyayya ba. To ka sani, raba masoyi da masoyiyarsa, tsinke soyayyar gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba. Wai Wani malalacin murmushi ya yi kafin ya ce, ni kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajena. In na so sai na tsinke soyayya a cikin mintuna. Adnan ya ce, wannan ne kuma ƙaryarka ta sha ƙarya, mai girma Janar. A da na yi tunanin mutum irinka mai kwarjini da isa, yaro kamata ya girgiza maka tunani har ka rasa yadda za ka yi, kake min barazanar kashe ni. Kai lallai na cika namijin mazaje. Shin ka mance ne har abada ina manne a zuciyar Afnan? Wace riba kake ganin za ka samu ga macen da kake son aura alhalin ita kuma ba ta da ajiyayyen soyayyar da za ta ba ka? Janar ya yi murmushi ya ce, yaro kenan, shin ka mance a wannan zamanin babu abin da kuɗi ba za su iya siya maka ba? Ko da kuwa ɗan adam ne, ballantana wata ƙaramar alhaki, wai ita soyayya. Adnan ya ce, ai ko kuɗinka ba za su iya siyan maka soyayya ba. Don ko da za su iya, da sun sai maka. Kuma kuɗi kan iya siyan ɗan adam amma ba za su iya siyan zuciya ba. Shi ya sa ma ake samun mayaudara a cikin al'umma. Har kake yarda da mutum ya zo ya cuce ka. Mai girma Janar, ina so ka yada makamanka. Don ina guje maka ranar jin kunya, ran da za ka sha kayi wurin ɗan cikinka domin kifin fadama baya gasa da na gulbi. In ban da kai ma dattijo kamar ka, ina kai ina yarinya kamar Afnan. Ai ko ba a faɗa ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Da alama ran Janar ya fara ɓaci da zantuttukan Adnan. Don haka ya nuna shi da ɗan yatsa yana faɗar, lallai yaro, ka yi gangancin tarar aradu da gammo. Tabbas duk wanda ya shiga sabgata, na rantse sai na kakkarya ƙafafunsa. Na sa ya zama mabaraci a cikin gari, tabbas sai na nuna maka aikin jan biro maganin taƙadirin ɗalibi. Ni Janar na rantse sai na ga bayanka, ba ta daɗi ba, na rantse sai ka yi mutuwa dubu kafin ka yi ta gaskiya. Ya ɓamɓake da dariya, ran maza ya ɓaci, ya abin yake ne? Adnan ya ja hannunta yana ke mu je kada wannan mara aikin yi ya ɓata mana lokaci. Ai mai tsoron a mutu shi yake mata maho. Mu kuwa mun shirya mutuwa in dai akan soyayyarmu ne. Suka faɗa mota, Adnan ya ja suka bar shi a nan zuciyarsa cike da wani irin gawurtaccen baƙin ciki. Ji yake tun da yake ba a taɓa wulaƙanta shi irin na yau ba. Don haka dole rai ne zai zama fansar wannan ɓacin ran nasa. Ya juya a zafafe ya shiga cikin gidan tamkar gidan ubansa. Hajiya Nafi ta yi saurin tararsa ta ce sannu da zuwa ranka shi daɗe. Mu shiga. Hannu ya ɗaga mata. Saurara Hajiya Nafi. Abubuwa fa suna neman lalacewa yanzu na haɗu da yaran nan. Suna shirin guduwa. Kin kuwa san abin da hakan ke nufi? Hajiya Nafi ta ja wani gajeren murmushi ta ce na sani Janar. Afnan da Adnan sun tafi ƙauyen Musawa ne domin hidimar bikinsu wanda za a ɗaura ranar Asabar. Ba za mu hana su ba saboda ida shirinmu. Kai, ai ka ga naka ranar Alhamis za a ɗaura, jibi kenan. Ana ɗaurawa da kaina zan tura a ɗauko maka amaryarka idan ka shirya. Sai a lokacin Janar ya saki wata ajiyar zuciya kafin ya ce, na fasa kisan yaron nan Hajiya, tabbas tunda ya shigo hanyata, na rantse sai ya yi mutuwa kala dubu kafin ya ta gaskiya. Nafin ta ce, wannan ma daidai ne ranka ya daɗe. Komai kai, ai girman ka ne. Ya wani azzalumin murmushi, ya ɗauko wasu takardu daga cikin ‘yar ƙaramar briefcase ɗinsa. Ya ce wannan takardar wannan kamfani ɗin ne da kika ce an sa a kasuwa kina son ki saya ne. Sai kuma wannan takardar, wannan sabon gidan da ake gina min ne na Abuja, duk na mallaka miki su. Ya ce ki yi haƙuri Hajiya Nafi, wannan ƙananun kyauta ne, duk sanda Afnan ta shigo gidana a matsayin matata sai na miki kyautar da ta birkita miki lissafi. Wani irin daɗi ne ya rufe ta, ba ta san lokacin da ta rungume shi tana kwararo masa godiya ba. Nafi kenan an yi nisa. Bayan ta sake shi ya ce kar ki damu, wannan ba komai ba ne, ya fice abinsa. Afnan da Adnan kuwa sun isa Musawa cikin ƙoshin lafiya, yayin da kowa ke da murnar ganinsu. ‘Yan uwa da abokan arziki sai murnar ganinsu ake don tuni an zagaye su da abinci kala-kala. ‘Yan uwa sai nan nan ake da Afnan kasancewar alkhairin mahaifinta gare su. Da haka ta saki jikinta aka yi ta harkoki da ita, sai dare suka samu kansu. Nan fa Adnan da Afnan suka sami keɓewa da kakanninsu don su tattauna matsalar kasancewar kakanninsu sun san komai.
Aliyu bai ɓoye musu ba, cikin takaici Malam ya ce, kai wannan yarinya akwai matsala a wajenta, a wajen al'amuranta. Yanzu ku ɗauki waya ku sanar da abban naku abin da ke faruwa. Ni kuma insha Allahu gobe zan tattaro dangin babanka. Da zarar an gama sallar azahar a ɗaura muku aure, in ya so duk wani shagali da za a yi sai ya biyo baya. Dukkaninsu zukatansu cikin farin ciki take, shi kansa Aliyun da suka sanar da shi, zuciyarsa ta yi masa daɗi sosai. Don haka ya ce shi ma a goben kafin azahar ɗin zai iso garin Musawa don a ɗaura auren da shi. Inda in ka kalli amarya a da Idan ka kalli amarya da ango, tamkar a kansu aka fara aure. Sai da Inna ta gaji da rashin kunyar yaran, don haka ta kora su waje ta yi kwanciyarta. Tamkar yadda Malam mahaifin Aliyu ya tsara haka kuwa abin ya faru. An ɗaura auren Afnan da Adnan bayan sallar azahar ɗaurin auren ya samu halartar mutane bakin gwargwado. Duk yadda Adnan ya so a kan ya ga amaryarsa amma abin ya faskara. Saboda al'adun ƙauye sai a hankali, a dole ya sama ma kansa Sa'ida har dare ya yi. Sai cikin dare ne ma ya samu lambarta ta shiga. Zai soma mita ta ce, kai yaya Adnan, ni kaina fa ba laifina ba ne. Duk yadda na so mu haɗu abin ya faskara, to ya zan yi? Ka yi haƙuri bari na turo da madadina. Ta dinga masa kissing ta wayar, ya yi saurin katse ta, wait ba na so in ba so kike yanzun nan ki gan ni a kan gadon nan ba. Dan ba na jin kunyar kowa in dai a kanki ne. Dariya ta yi ta ce, I miss you yayana, ka kular min da kanka, sweet dreams. Ta faɗa tare da kashe wayar ta kwanta abinta. Cikin kwanciyar hankali har bacci ya sure ta. Washegari Alhamis Aliyu ya shirya ya nufo garin Kano, inda ya ce zai je ne domin shirya musu tafiyar nasu ƙasashe 5 ɗin da ya ce su zaɓa: Dubai, Thailand, India, Switzerland, sannan kuma sai ƙasar da Adnan ya yi karatu wato London. Da haka Aliyu ya nufi Kano don samar musu biza da kuma tiket. Ya kuma sanar ma kakannin Afnan na wajen uwa ɗaurin auren nasu da aka yi bazata ba su yi wani shirye-shirye ba. Da aka yi da bazata, su dai shirye-shirye suke ta yi don tahowa Musawa ran Juma'a. Asabar a ɗaura aure a yi walima, Lahadi, Litinin su dawo. Sai dai ko da ya je ya sanar musu kakar Afnan ɗin, wato mahaifiyar Nafi, murna ta yi sosai kuma ta ce ba za ta fasa zuwa ba, wato ko da kamu ne a yi ma amarya domin nuna farin cikinsa a kansu. Don haka cikin farin ciki ya nufi gidansa, sai dai me? Tuni murna ta koma ciki, don tun daga ƙofar gidansa ya ga motoci cike har cikin harabar gidan nasa sojoji sun tsatstsare ko'ina. Zuciyarsa cike da takaici don tun da ake faɗa masa Janar na zuwa gidansa, bai taɓa arangama da shi ba sai yau. Don haka dole ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki yau. Don haka kai tsaye falon matar tasa ya nufa a taƙaice. A taƙaice falonta ya same ta, sai dai abin ya girgiza shi. Tana sanye da wasu matsatstsun riga da siket ne 'yan kanti, wato English wears. Sun kama jikinta ko'ina na surar jikinta yana bayyane. Saman kujera ɗaya suke ita da Janar ɗin, yadda har suna iya jin ɗumin juna. Tuni kishin 'yan maza ya motsa, ya faɗa falon babu ko sallama, wanda ganinsa ya hana su ƙarasa tafawar da suke shirin yi suna dariya. Da alama dai ta yi musu daɗi. Da wani irin kallon tsana ya dinga bin su jikinsa har rawa yake saboda baƙin ciki. Hajiya Nafi ta yi saurin miƙewa ta ce, yawwa, ka kuwa zo a kan gaɓa. Wannan da kake gani shi ne Janar wanda aka ɗaura aurensa yau da misalin ƙarfe 11 na safe da ‘yarka Afnan, wanda ɗaurin auren ya halarci manyan mutane ciki har da manyan abokanka. Ina fatan ka yi farin ciki. Wani irin tiririn baƙin ciki ne da zafin rai suka haɗu suka toshe masa zuciya. Har ya ji yana shirin faɗuwa saboda baƙin ciki, idanunsa tamkar garwashin wuta yake kallonta. Ya ce, lallai Nafi, yau nake tabbatar da kin zarce duk yadda nake tunani a kanki. Allah ya sani ba zan iya ɗaukar wannan tozarcin ba. Don haka na yanke igiyar aurena guda a kanki. Don haka ki je in kin samu miji ki yi aurenki. Ya maida kallonsa kan Janar ya ci gaba, kai kuma gara zan kira ka ko baho ko soloɓiyo mai ƙaramin tunani.
Ko ma da wanne ne ka dace, ina so ka sani ‘yata tawa ce. Kuma ba na daga cikin mazan da matansu suke mulka, don haka ka fice min daga gida tun kafin na kira 'yan jarida da su ɓata maka suna don ka tsallake shari'a. Sannan ina son ka sani ‘yata na aurar da ita ga wanda nake so. Don haka sai ka je ka ƙarata da wacce take ɗaura ka a kan hanyar. In kuma ita ta yi maka, to sai ka haƙura da ‘yar ka ɗau uwar, don kuwa tuni ‘yar ta zama mallakin wani. Janar ya wani lafiyayyen murmushi lokaci ɗaya kuma ya gimtse. Fuskarsa babu alamun wasa a lokacin ya nuna Alhaji Aliyu da hannu ya ce lallai ka shiga hanyata ƙaramin ɗan siyasa. To ina so ka sani wallahi sai na ci naman ka ɗanye. Sannan tun da na so Afnan kuma har na yi nasarar aurenta, to ina so ka sani a kan idonka za a kawo min ita in yi abin da nake so da ita. Sannan na sa a kawo min kai a kan idonta na ci naman ka ɗanye. Don ni Janar babu wanda ya taɓa shiga sabgata ba tare da na kakkarya sa ba, na yi fata-fata da namansa ba. Afnan dai matata ce wacce aka ɗaura aure na da ita. Ɗimbin mutane sun halarci taron, 'yan jarida da manyan 'yan siyasa, don haka ka sa ido kai kallo, ni Janar na rantse sai na ga bayanka. Alhaji Aliyu cikin zafin zuciya ya ce, ka je ka aikata duk abin da za ka aikata, ni kuma zan gwada maka ƙarya kake Janar. Na yarda ka saba haɗuwa da zakokin maza amma baka taɓa haɗuwa da zakin da yake shawagi a cikin daji ba a yayin da yake farauta. To ka sani idan zaki ya afka wa maƙiyinsa faɗuwa yake ƙasa. Ka fita hanyata tun muna shiri da juna, ka fice min daga gida. Cike da takaici Janar ya nuna shi da yatsa. Lallai sai mun gwada ƙwanji a tsakaninmu wallahi. Sai ka yi da na sanin cacar baki da ni. Zan ga yadda tsohon minista mai neman takarar gwamna zai yi nasara a kan shugaban sojoji na ƙasa gabaki ɗaya. Aliyu ya daka masa tsawa cikin tafasar zuciya ce, "Get out na ce, ka fita." Zuciya na tuƙuƙi, Janar ya juya ya bar gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.